Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.
Su kuma wanda suke tare da ke sai su ci arzikinki. Yanzu gudun ki za su, saboda me? Yanzu kin zama abun gudu a gurin al'umma. Mutane kowa ya ganki gudun ki zai yi.
Ɗaya daga cikin masoyiyar jaruma Hadiza Gabon ta nuna rashin jin daɗinta bisa yadda ta ga jaruma Hadiza Gabon ta koma. Idan ba a manta ba, ana ta cece kuce a kafafen sada zumunta kan irin sojiri da aka yi wa Hadiza Gabon na rage ƙiba. Momi Jigawa dai ita ce ɗaya daga cikin masoyan Hadiza Gabon, ta bayyana cewa lokacin da Hadiza Gabon ta yi sojiri ɗinta na farko, wato rage ƙiba da ta yi tun farko, wannan hakan ya isa, bai kamata a ce Hadiza Gabon ta dawo ta sake rage ƙiba ba. A wannan karan bacin da Hadiza Gabon ta rage ƙiba karo na biyu, abin ya janyo cece kuce a shafukan sada zumunta, yadda aka dinga yaɗa hotunan Hadiza Gabon duba da yadda ta rame sosai. Mutane ma sun fara tunanin cewa wata cuta ce ta kama Hadiza Gabon. Momi Jigawa ta fito ta bayyana rashin jin daɗinta, inda ta bayyana cewa duk wanda ya ba wa Hadiza Gabon shawarar yin wannan abu, gaskiya shi ba masoyinta bane ba. Ta bayyana cewa ko da mutum masoyinta ne ya bata kuɗi, ya bayyana cewa zai iya kashe jaruma Hadiza Gabon da kansa duk wanda ya bata wannan kuɗin. Momi Jigawa ta bayyana cewa Hadiza Gabon na ɗaya daga cikin jaruman da ta fi so a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood a mata, wadda ta bayyana cewa ba ta da wata jaruma ma da take so kamar Hadiza Gabon. Sai dai Momi Jigawa ta nuna rashin jin daɗinta, inda ta faɗi wasu kalamai na rashin jin daɗi da nuna damuwa kan abin da ya faru da jaruma Hadiza Gabon na rage ƙiba. Mutane da dama na ta cece kuce game da wannan abu da jaruma Hadiza Gabon ta yi na rage ƙiba. Hakan ya sa da yawa daga cikin masoya Hadiza Gabon suna nuna rashin jin daɗinsu akan wannan al'amari. Mu ma daga nan tashar Kannywood TV muna kira da nasiha ga jaruma Hadiza Gabon da ta rage wannan abubuwa da take yi, kamar yadda ita ma take kira a cikin shirinta Hadiza Gabon Talk Show. Idan ba a manta ba, a shirinta tana kira ga al'umma da su koma kan hanya madaidaiciya. Mu ma mun yi kira da Hadiza Gabon da kuma nuna rashin jin daɗinmu bisa yadda muka ga jaruma Hadiza ta koma akan wannan sojiri da ta yi. Muna addu'ar Allah ya ba ta lafiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Momi Jiga, kamar yadda kowa ya sani. Da Allah zan dan yi ba da wani saƙo ne, kuma ina son saƙon nan dan Allah masoya Annabi, dan Allah saƙon nan ya ji idda nake so. Zan yi magana ne akan Hadiza Gabon da mutanen da suke ƙarƙashin Hadiza Gabon. Hadiza Gabon, gaskiya da na kalli hoton ki, ni masoyiyar ki ce, kuma ina jin ban taba ji ina ƙaunar wata industry sama da ke ba. Ni babbar masoyiyar ki ce a cikin rayuwarki, amma wallahi yau na kalli wasu hotuna naki ba su min daɗi kuma ba su sun mutukar bani haushi, saboda ni a tunanina duk wanda yake tare da kai in dai ba zai baka shawara ta gari a mu'amalar da kuke ba, to wallahi shi rayuwa da shi bata da amfani. Masoyanki waɗanda kuke tare da su, kina kallon su a matsayin masoyanki ne, aminanki ne, mu wallahi makiyanki ne. Lokacin da kika je kika yi sojirin farko ya yi miki kyau, kin fito a mai kyau ɗinki, kin zama a Hadiza Gabon ɗinki, amma dan Allah yanzu ki kalle ki a yanzu, shin Hadiza Gabon ɗin da na sani ne ko kuma a wata ce aka canja da ita? Lokacin da zaki sojiri babu wanda ya baki shawara a cikin aminanki, sannan babu wacce ta ce miki kada ki yi wannan abin kika zai illatar da ke, ko kuma likitan da kike mu'amala da shi, shi bai baki shawara akan cewa wannan sojiri din kika zai taba miki lafiya ki kuma zai baki illa ba. Wallahi duk wanda ya ɗauki kuɗi ya baki kika je kika yi wannan abin, wallahi makiyinki ne, wallahi yana da damar da zai iya kashe ki da hannunsa, ba wai sai an ce masa ba, sai an fito da wata hanya ba, saboda wannan ai wani yaƙi ne da aka yi miki na ƙasa. An ɗauki kuɗi an baki ko don ki burge shi ko ki burge ta, su kuma wanda suke tare da ke sai su ci arzikinki. Yanzu gudun ki za su, saboda me? Yanzu kin zama abun gudu a gurin al'umma, mutane kowa ya ganki gudun ki zai yi. Kalle da kyau koma ki kalle da kika dawo. Dan Allah dan Annabi mutane ku ankara da duk wanda yake tare da ku, ko ma waye, ko da naku ne na jinin ku, ku ankara da mutane.
Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.